To yau shekara 2 da rabi ake wuzba yaƙi cikin Sudan tsakanin gwamnati da 'yan tawaye. To har yau ana nan ana gubza, amma gwamnati ta ci gaba ta kori masu tawaye. Masu tawaye sun koma yammacin ƙasa. Gwamnati ta yanzu ta samu tsayuwa da ƙafafunta, har ma ta yi gwamnati ta farar hula. Amma bayan haka su ma masu tawaye a yammacin ƙasa sun samu inda suka zauna, su ma sun yi gwamnati kamar zaman daidai ta gwamnati ta Sudan. Bayan haka Bakandamiya ta samu shiga wannan aiki. Muna son mu ji rayuka iri-iri, muna son mu ji abun da mutane suke ji akan wannan magana a Sudan. Wane iya jin daɗi, kuma wane baya ji, kuma wane bai yarda ba, kuma wane ya yarda wannan gwamnati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni ne mai magana mazaunin Sudan, mazaunin kuma birnin Khartoum, Usman Abamazin. Wa ina aiko ma 'yan Bakandamiya dubun gaisuwa da fatan alkhairi, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya ba su ƙarfin gwiwa na wannan al'amari da suke yi, masha Allah, Allah ya kyauta mana jami'an. Amma akan abin da muke zanne a cikin Sudan, abin da ya samu Sudan kowa da kowa ya sani, wannan yaƙi da Ubangiji Allah ya kawo mu, muna cewa wannan bala'i ne. Muna roƙon Allah ya sa da maraice Ubangiji Allah ya muna sauƙin wannan al'amari, amma gaskiya al'amarin ba kyau sai wanda ya gani. Fa yanzu dai abin da ake ciki kamar wannan zancen sabuwar gwamnati da aka yi ta 'yan farar hula, wannan al'amari muna ganin insha Allahu za a samu ci gaba bi iznillah subhanahu wataala, tun da ma ƙasashen Afirka dan majalisar Afirka ya ba da yani goyon baya 100% akan wannan gwamnati sabuwa da aka yi ta Kamil Idris. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya ba shi ƙarfin baya wanda zai iya ɗauka wannan al'amari, ɗauki nauyin mutane, kuma Allah ya shiryar da wannan yaƙi, Allah ya tsaye da shi ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Muna kuma aiko muku dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ku da kuka tashi da wannan al'amari, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa. Amma game da mu Hausawa, gaskiya mu a cikin Sudan mu ma ba baya ba ne. Alhamdulillah, za ku ji maganganu iri-iri, ko na yaba wani ya zo ya ɓata. Amma wallahi Sudan mu Bahaushe dai alhamdulillah yana tsaye da kanshi bi iznillah, ba a rasa 'yan kurakurai, amma al'amari yana tafiya yadda ake so insha Allah. Dan ba wanda za a haifa yau kuma ya tashi tsaye, sai da rarrahe akan tashi tsaye. To in Allah ya yarda al'amari zai yi kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillah, da farko dai muna godiya da wannan gidan TV da jakada ya kawo mana, Lamin Muhammad Lamin. To muna muku godiya, muna godiya Amin Muhammad Lamin. Daga nan Khartoum, babban birni na tarayya na ƙasar Sudan, a ɓangaren Ingaz. Ingaz garin Hausawa ne, tsofin zama na ƙasar Sudan, kuma su ne tsofin zama a birnin tarayya tun shekaru da suka wuce na aro-aro. Da farko dai to wannan gidan TV na Bakandamiya muna godiya sosai sosai da zuwan su, su zo su ga me ake yi, su tattauna tare da mu da masail inda suka same mu na ƙasar Sudan, wannan yaƙi da ya ci ƙasa gabaki ɗaya, an mamaye arzikin mutane, an kashe mutane. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar Sudan da ƙasashen mu na Afirka gabaki ɗaya da na duniya. Da farko dai mu dai alhamdulillah yanzu mun dawo gidajenmu, da 'yan tawaye ne suka kore mu daga cikin gidajenmu, kuma alhamdulillah yanzu mun dawo gidajenmu, mun dawo birnin tarayya. Ni ne nake magana da ku Mikael Shu'aib Muhammad Abdullah Omda Hausawa na Wilayatul Khartoum. To gaskiya muna faɗa ma duniya gabaki ɗaya kowa ya sani. Mu muna da gwamnati ta Abdul Fattah al-Burhan a babban birnin tarayya, yanzu tana a Port Sudan, makarinta yake inda gurin zaman su. To alhamdulillah, aiki dai yana tafiya yadda ake so na gwamnati, kuma nasara ta yi gaba. Su 'yan tawayen su ma sun yi gwamnati, to sai dai gwamnatin tasu ba irin tamu bace, tana ɓangaren da suke a yamma a wajen Niyala. To ana nan ana ta gwagwarmaya, ana ta buge-bugen wuta, kuma su suna wani ɓangare a waje suke, suna ƙasashen waje, ƙasashen Turawa da ƙasashe na Afirka da ƙasashen Larabawa. To wanda yake zaune a cikin gida ba kamar wanda yake waje ba. Saboda mu yanzu nan gwamnati tana Aiki sosai don a mai da babban birni na tarayya yadda yake. Kuma akwai security, akwai zaman lafiya, alhamdulillah ya same mu da dama. Sai dai su can ɓangaren da suke so wancan ana nan ana tashin hankali saboda kun san bisa yaƙi bai ƙare ba, ana nan ana bugawa. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasarmu. Muna roƙon Allah yadda muka faɗa, kuma muna gode ma wannan gidan TV na Bakandamiya kuma da babban jakada na Bakandamiya Muhammad Alamin Muhammad. Shukran jazilan.
Ni ne da ku dan uwanku Babikir Idris Abubakar Idris Kawarshi. Ina godiya da wannan zaman da muka yi da kana wannan ɓangare na Bakandamiya. Za ta zanna da mu ta tattauna da mu, kuma za mu bata bakin mu akan wannan abin da ya samu a cikin wannan ƙasar tamu ta Sudan. Duk wanda ya ga Sudan a da kuma yanzu in ya ganta zai girgiza kai. Dan abun ba daɗi kullu kullu. Wannan yaƙin da ya shigo a cikin wannan ƙasar tamu babban bala'i ne. Kuma mu Hausawan Sudan ne sosai. Amma wannan yaƙin mu duk wanda yake cikin Sudan in ya ce wannan yaƙin bai mai hatsari ba, a yayi ƙarya. Wallahi kenan. Dan wannan yaƙin abin da aka yi da yawa ne. Amma yanzu alhamdulillah abin gaba yake ci. Yani aka ce mijin uwarka shine babanka. Mu yanzu ka Hausawa ai da akwai ɓangare na hakuma da ya da je shi yake yaƙi. Kuma daga can da akwai inda Masari su ma suna yaƙi. Kuma yanzu alhamdulillah ita wannan an yi hakuma, an san mata Hakumatal Amal da qiyadar Dr. Kamil Idris. Kuma su ma daga can sun yi hakuma tasu. Shi ne shi dai ba haka ba aka so. Ba haka ba aka so, amma Allah ne ya rubuta za a yi haka. Amma mu dai abin da muke cikin shi mu dai Hausawa, ba zan ce duka ba, amma mu zama Hausawa da hakuma suke ta ɓangaren gwamna. Don su ne in ka yadda in baka yadda ba su ne uwayenka, su ne babanka. Don haka ne muke so wannan abin da ya samu Allah dai ya ɗauke shi bala'in nan. Kuma su ma wancan wanda suke yaƙin da su, Allah ya hade su a koma a zanna. In dai an zanna a ƙasa aka tattauna za a shiga abin da yake zai kai Sudan gaba. Amma in dai ana hatsari, ana ta faɗa, ana ta wannan, ba za a yi ba. Su wancan su ma sun yi hakumar su. Kuma wannan da akwai hakuma daga nan. Gari ɗaya a zama iya da hakuma guda biyu, kun san abin ba zai yiwu ba. Dole a zanna a tattauna, a tattauna. In dai an zanna a ƙasa, a ƙasa in dai an zanna za a samu wannan abun a warware shi. Amma in ba a zanna ba an dinga yaƙi kenan, kuma yaƙi bala'i ne babba. Ba bala'in da ya fi yaƙi a cikin duniyan nan. Mu abin da muka gani a cikin nan, a cikin Sudan, kai Allah dai ya saka da alheri kawai. Kuma ni ba zan yi da yawa ba da ku, ina alfahari sosai da wannan Bakandamiya da ta zanna da ni, ta yi wannan ɓangaren da ni, wallahi kenan na yi alfahari sosai. Kuma ina so in ji wannan zancen ya je du cikin gaban duniya. Mu wallahi kenan yaƙi ma yanfa da shi jama'a, yaƙi ma yanfa da shi. A zanna a tattauna don a shiga gaba. Ina godiya sosai. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu mun tambayi mutane kuma mun ji ra'ayi iri da iri. Yanzu ta zama matsala babba a gaban gwamnati ta farfula, kaka za ta iya ta fidda mutane daga wannan matsala. Ni ne Amin Muhammad Al-Amin, Sudan Al-Khartoum, Bakandamiya.